Fitacciyar mawaƙiyar nan Fati Nijar ta koka kan yadda aka danne mata haƙƙinta tare da yin watsi da ita a lokacin kammala zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Mawaƙiya Fati Nijar ta wallafa a shafinta cewa mun gama shan wahala amma an yi watsi da mu, an riƙe waɗanda suka zo daga baya. In ji fitacciyar mawaƙiya Fati Nijar a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok. Shaguɓen da mawaƙiyar ta yi ba ya rasa nasaba da yaƙin neman kujerar shugaban ƙasar Najeriya da aka kammala, wanda mawaƙa da yawa suka yi ƙarƙashin jagorancin fitaccen mawaƙin siyasar ƙasar, wato Dauda Kahutu Rarara. Mawaƙiya Fati Nijar ta koka tare da yin wani shaguɓe da ya ja hankali, duk da cewar ba kasafai aka fiye jin ta na cece-kuce ko sa'insa da wani a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin wace waƙar 'yan siyasa kuka taɓa ji ta Fati Nijar wacce ta rera wa 'yan siyasa a Nijar ko kuma a tarayyar Najeriya?